Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kiyawan yan uwa da abokanai na intanet baki ɗaya, barkanku da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan series na word processing. Ok, na'am, so yan uwa, kamar yadda kuka sani, a baya mun tsaya wato ainihin wajen exploring ɗin wayannan ribbon tabs ɗin, inda na muku bayani game da wato ainihin muka ce kowane tab ya kasance yana da groups, ba ɗaya ba, ba biyu ba. So za mu ga yadda ake aiki da groups ɗin nan. Ok, so abu na farko da za mu yi shine, kafin ma mu fara yin rubutu a cikin wannan paper ko kuma a cikin wato ainihin blank paper ɗinmu, na farko ya kamata a ce duk lokacin da kai ƙirƙirar document, blank document like this, yana da kyau kai saving ɗin shi. Ok, so abu na farko da zaka bi domin kai saving ɗin document shine zaka je ka danna akan file button ɗin nan ko kuma office button ga wanda suke amfani da 2007. Ok, now so idan muka danna akan file, za ku ga cewa muna da save da kuma save as. So akwai bambanci tsakanin save da kuma save as. Save yana nufin subsequent saving. Duk lokacin da maybe ka kirkira document, ka yi rubutu a ciki, maybe kai saving ɗin shi for the first time, ka ba shi suna, ka ba file ɗin suna kenan. To sai daga baya kasance kana so ka editing ɗin wannan file ɗin ko kuma kana so ka yi modifying ɗin file ɗin nan, so ka koma kai modifying ɗin file ɗin nan. So a madadin kai save as, za ka yi saving ne. So save yana nufin subsequent saving. Maybe duk lokacin da ka canza wani abu a cikin abin da kake da shi a cikin file ɗinka, za ka yi saving ɗin shi. So zai yi saving. In ka fita, duk lokacin da ka dawo, za ga yana na yadda yake. Sannan shi kuma save as, save as yana nufin saving for the first time, bi ma'ana saving lokaci na farko. To saving lokaci na farko ya hada da duk lokacin da ka kirkira new document, kana so kai saving din wannan document din, so zaka danna akan save as ne. Okay, so zamu danna akan save as, sannan zai tambaye mu a ina muke so mu saving din shi. Zamu ce a cikin computer. Sannan a ina computer din? Akwai path kamar da kuke gani daban-daban. So zamu je akan browse. To maybe kai anan zai iya sama maybe location. Wayansu kuma ga wanda suke amfani da 2007, ba zai sa muku wancan browse din ba, za ku ga ya kawo ku kai tsaye zuwa wannan dialog box din. Ok, so yanzu ina so in saving din document din a cikin desktop ne, so zan danna akan desktop. Sannan zan zo wajen file name ɗin nan, zan goge docs2 ɗin nan, zan goge sunan. Sannan misali zan ce a YouTube tutorial 1. Misali bari mu kira shi da YouTube kawai. Ok, YouTube. Ok, sannan za mu danna akan save. Ok, so da zarar mun yi saving, za ku ga cewa a can sama title bar kenan ya riga da ya canza ya koma youtube.docs. So kamar yadda na faɗa muku a baya cewa Microsoft Word ko kuma Word document ya kasance yana da extension name .docs, .docs, kamar yadda Python program yake da .py, HTML program yake da .html, C program yake da .c, Bash program yake da .sh, haka shi ma Word document yana da .docs. Idan ya kasance kana aiki da Notepad ne, so Notepad kuma yana saving ɗin shi a matsayin .txt, text kenan. Okay, so yanzu muka yi minimizing, muka koma wato ainihin cikin desktop, za ku ga cewa muna da wannan document din na youtube dot wato ainihin docs kamar yadda kuke gani gashi a nan. Okay, so now, so bayan mun yi saving, so yanzu we are good to go. Za mu fara rubuta duk abin da za mu rubuta har mu kai ga mun yi wani canje-canje a ciki domin mu ga mun yi saving ɗin document ɗinmu in the future. Okay, so yanzu misali bari na wato ainihin rubuta welcome to, ko kuma bari mu rubuta da Hausa. So yanzu mun riga da mun rubuta. Yanzu idan muka ce za mu fita, zai tambaye mu, ka rubuta, baka so kai saving ne? So yana tambayan mu, want to save your changes to youtube.docs? Kana so kai saving din changes, bi ma'ana canje-canjen da kai. Wani canji muka yi? Ai a da babu komai a ciki, yanzu kuma muka shigar da wani abu. Dole yana da kyau mu yi saving kafin mu fita. So zai tambaye ka, do you want to save? In muka ce don't save misali, to zai fita amma kuma bai mana saving ba. Idan muka buɗe wannan document din, zai buɗe mana shi, amma still za ga cewa is blank, babu wani abu a ciki. Okay, so yanzu misali a bari mu ƙara rubuta barka da zuwa Cyber Exploit Hausa da capital letter. Za mu ce barka da zuwa Cyber Exploit Hausa. So yanzu misali a bari mu gwada fita again, za mu ce quit, so za mu ce save yanzu. To kun ga ya fita, still ɗin program ɗin baya running, amma kuma wato ainihin muna cikin ya riga da ya muna saving. Okay, so yanzu muka yi double click muka buɗe file ɗin nan, za ga cewa ga rubutun mu ya riga da ya dawo. So zan yi closing wannan. Okay, Za ku ga cewa rubutunmu yana nan. So mun riga da mun yi saving. So a madadin ka dinga fita kana saving, so amfanin misali, bari mu ƙara wani abu a ci, za mu ce dot, za mu ce muna wato ainihin Ok, so wannan shine canjin da muka ƙara yi. So a madadin sai ka fita ka ce za ka yi saving, za ka je ka danna akan wato ainihin file, sannan za ka danna akan save kawai. Kun ga save as lokacin da ka ƙirƙira document ɗin. Na ce save as yana nufin saving for the first time, sannan shi kuma save yana nufin subsequent saving. An ce subsequent, akai akai, kana yi akai akai. To yanzu misali kana yin rubutun nan, sai ya kasance kwamfutan ka ta yi low, idan desktop ce sai aka ɗauke wuta, sai ta ɗauke. So idan baka yi saving ba fa, ka riga da ka rasa wancan aikin, ba zai dawo ba. So shi yasa yake da kyau ka fara saving ɗin shi. Okay, so za mu danna akan save. Kun ga yanzu ya riga da ya muna saving. Ko da a ce mun fita mun ƙara buɗe file ɗin, za ku ga cewa wato ainihin yanzu abin da muka bar shi a baya yana nan. So wannan shi ake kira da save da kuma save as. Okay, so yan uwa, insha Allah duka duka a wannan bidiyon zamu kawo ƙarshen wannan bidiyon. Duk da bamu tattauna abubuwa da yawa ba, za ku ga cewa ɗan ƙaramin episode ne. So a haka zamu dinga ɗaukan wannan wato ainihin series ɗin part part, daki daki. Amfanin da muke so ku yi shine, abin da muke so wato ainihin shine ku fahimci abin da muke koya muku. Okay, so now da wannan zamu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Peace.